Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wani ƙarin muhimman batu, musamman ma da yadda alaƙa ke ci gaba da ƙara ƙulla da kuma ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda hakan da yake ci gaba da ƙara tsorata makiya, domin fa tabbas an riga da an san cewa Iran tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da ta mallake makamai. Sai dai kuma Amurka tana tsoron ci gaban mu'amalar Nijar da kuma ƙasar ta Iran, saboda Nijar tana da uranium wanda da shi kuma ake yi da amfani ake kera makamashi na nukiliya. Su kuma Iran sun kware a wannan fannin. Haka zalika ita ma Faransa dai ta fara tsorata da irin mu'amala da ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Iran. Sannan kuma gashi yanzu uwa uba abin da ya ƙara ta musu da hankali shine irin yadda Ibrahim Traore ya kai ziyara har can zuwa ƙasar ta Rasha, wanda kuma ya samu gayyata ne kai tsaye daga shugaban ƙasar da ake jin tsoro a duniya, wato Vladimir Putin. Sannan ya haɗu da shugaban China, ga kuma shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong Un, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin shugaban ƙasashen duniya da ake tsoro. Kai, duk wani ɗan iya ce alhamdulillahi. Dan Allah ku bayyana mana irin farin cikin ku da irin wannan nasarori da ƙasashen AES din suke ci gaba da samu a sashen mu na comment. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon zuwa Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da irin yadda alaƙan ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Iran da kuma Nijar ɗin. Nijar da ƙasar ta Iran sun tattauna kan batun yaƙar 'yan ta'adda. Ganawar ta sa an rattaba hannu kan yarjejeniyoyi ta fannoni daban-daban tsakanin ƙasashen biyu. Ministan tsaron cikin gida na ƙasar Nijar, Brigadier Janar Muhammad Tumba, ya gana da shugaban jami'in tsaron ƙasar Iran, Brigadier Janar Ahmad Raza'i Radan, game da matsalar tsaron ƙasar. Kamfanin dallancin labaran ƙasar Nijar ANP ya rawaito cewa an yi ganawar ne a birnin Yamai, inda Brigadier Janar Ahmad Rizai Raɗan ya jagoranci wata tawagar ƙasar. Manyan jami'an ƙasashen biyu sun tattauna game da matsalolin tsaro na cikin gida da suke fama da su, lamarin da zai sa su ayyana ɓangarorin haɗa kai, in ji ANP. Domin cimma wannan tattaunawar da mai da hankali ne kan horarwa da musayar bayanai da kuma ƙwarewa wajen yaƙar laifuka da ta'addanci da kiyaye kan iyaka da kuma yaƙar fataucin miyagun ƙwayoyi, a cewar rahoton. Ƙasashen biyu sun amince da kafa wani kwamiti da zai ƙunshi ƙwararru daga ɓangarori biyu wanda zai riƙa ganawa a kowace shekara. Wannan kwamitin zai riƙa ba da gudummawa wajen musayar bayanai game da 'yan ƙasashen biyu tare da jagorantar kowane aiki da ke iya tasowa a shirin hukumar 'yan sanda ta duniya da kuma yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa. Kazalika ganawar ta yanke shawarar tura wasu 'yan sanda da wasu jami'an tsaron Nijar zuwa jami'ar 'yan sanda ta Iran, inda za a horar da su. Wato dai a halin da ake ciki dai, ƙasar ta Iran ɗin ta buƙaci al'umma, ta buƙaci gwamnatin Nijar da ta tura mata da wasu al'ummomi wanda za ta horar da su, musamman ma wurin koya musu amfani da manyan makamai da kuma horar da su, musamman ma dai a makarantar 'yan sanda da ke ƙasar ta Iran, inda gwamnatin Iran ne ta buƙaci hakan. Bangarorin biyu sun yi bita gami da ayyuka a bakin sun yi bita gami ayyuka a bakin daga buƙatu na horaswa da tsare-tsaren musayar bayanai, kuma an ba da bayanai game da tsarin dakaru da tsaron Iran. A ɓangaren Nijar, bayanin ya mayar da hankali ne kan ƙalubale irin na tsaro da kuma yanayin zamantakewa da siyasa tun a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 tare da batun ƙungiyar ta AES. Ganawa ta sa an sanya hannu kan yarjejeniyoyi ta fannoni daban-daban tsakanin ƙasashen Nijar da kuma Iran. Daga bisani wakilan ɓangarorin biyu sun yi musayar kyaututtuka tsakanin nasu, da kuma alaƙa ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin wayannan ƙasashe guda biyu, da kuma irin yadda suke ci gaba da bayyana farin cikin su da yadda suke ci gaba da ƙara ƙulla alaƙa da kuma wasu yarjejeniyoyi. Sai dai kuma irin yadda Nijar ɗin da ƙasar ta wato Iran ke ci gaba da ƙara samun dangantaka da kuma ci gaba da ƙara samun kusantan juna, hakan fa yana ci gaba ne da fusata ƙasar ta wato Faransa, domin Faransa ne ta fara tabbatar da cewa eh fa yanzu fa kan mage ya waye, kuma Nijar ɗin sun fara samun wasu al'amura da dama wanda hakan ba lalle ba ne ya sa su su waiwayo su ci gaba da mu'amala da Faransa. Sannan ita kuma ƙasar ta Amurka tsoronta shine ba ta ƙaunar ta ga Iran ta kulla mu'amala da jamhuriyar Nijar, domin fa ta san cewa tabbas dangantakar tasu za ta yi ƙarfi kuma kazalika za ta wuce kima, domin ta san cewa ita fa Iran ƙasa ce zubin irin na ƙasar ta Rasha, domin ba su da take haƙƙin mutane, kuma kazalika ba wai albarkatun ƙasa da kuma dukiyar ƙasa ba ne a gaban su, a'a, su kawai ban gishiri ne in ba kaman ɗa. A taƙaice dai Iran Kuma Iran za ta tsaya tsakaninta da Allah ne domin gudanar da aiki a Nijar, sannan kuma za ta ƙara bunƙasa tattalin arzikin Nijar, sannan kuma za ta ƙara bunƙasa tsaro a cikin Nijar. Haka zalika ita ma ƙasar ta Rasha. Shi yasa da ƙasashe da dama suke tsoro idan fa Nijar suka farga, suka san cewa ga ainihin abubuwa da kuma albarkatun ƙasa da Allah ya jibge, musamman ma da Nijar da Mali da Burkina Faso, to fa tabbas karan tsana ne zai ci gaba da ƙara ƙaruwa tsakanin waɗannan ƙasashe. Domin fa a halin da ake ciki yanzu da Nijar da Mali da Burkina Faso sun fara gane cewa ashe tun asali ma dama Faransa yadda ma suke tunanin ta ashe ta wuce haka, irin yadda take azabtar da su da kuma kwashe albarkatun ƙasarsu. Haka zalika dai shugaban Nijar Abdurrahman Tchiani ya naɗa sabbin ministoci. Shugaban jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi garan bawul ga majalisar ministocinsa, inda ya ƙara yawansu daga 23 zuwa 26 tare da naɗa sabbin ministoci takwas. Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wani gagarumin sauyi wa gwamnatinsa a ranar Alhamis, inda ya faɗaɗa majalisar ministocinsa zuwa mambobi 26 inda aka kwatanta da 23 a baya. Waɗannan muhimman sauye-sauyen, waɗanda suka ƙunshi samar da sabbin ma'aikatu uku da kuma yin garan bawul a ofisoshi da dama, sun kai ga naɗa sabbin ministoci takwas, ciki har da mambobin kwamitin da ya gudanar a taron ƙasa. Daga cikinsu akwai Abdullahi Saidu, wanda shine jagorar tafiyar M62, wanda a halin yanzu shine ministan kasuwanci da masana'antu. Haka kuma Ali Ben Salah Hamuda an ƙara masa girma zuwa ministan al'adu da inganta ɗabi'un zamantakewa. Daga ɓangaren waɗanda za su bar mukaminsu akwai MC Aisa Lawan Wandarama da kuma Mr. Muhammad Sidi Raliu za su bar mukamansu. Sai kuma sabbin ministoci da suka samu gurbi a gwamnatin Janar Tchiani sun hada da Kanal Abdulkadir Ahmadu Dauda, wanda ya karɓi ragamar ma'aikatar tsara birane da gidaje. Kazalika an naɗa Sidi Muhammad Almahmud a matsayin ministan ma'aikatar matasa da wasanni. Haka kuma malaman jami'o'i biyu masu mukamin farfesa biyu sun zama ministoci, sun hada da Sidiku Ramatu da Jamukaye Seni, wadda aka baiwa ministar kidaya, da Farfesa Farmo Mumini, wanda ya zama ministan ilimi da koyar da sana'o'i. Haka kuma Aji Ali Salatu shine sabon ministan sadarwa da fasahar zamani. Sai kuma Mamani Sidi ya zama wakilin firayim minista wanda zai mayar da hankali kan kasafin kuɗi. Wanda suna daga cikin sauye-sauye da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi da kuma wasu naɗe-naɗe, wanda hakan za su ƙara tabbatar da ingancin abubuwa a cikin ƙasa ta jamhuriyar Nijar, wanda kuma za su kawo sauyi da ci gaba. Haka kuma zalika dai halin da ake ciki dai shugaban ƙasar Burkina Faso wato Ibrahim Traore yana can yana ci gaba da ƙara bincikowa da kuma zaƙulowa tare da ƙara jawo kan hankalin Rasha zuwa Nijar da Mali da Burkina Faso, inda yana can yana ci gaba da yi wa Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso gwagwarmaya irin yadda za su ci gaba da samun ci gaba mai ɗorewa na har abadan abadina. Tabbas fa 'yan Nijar da Mali da Burkina Faso wallahi a ce alhamdulillah, domin fa tabbas lokaci yayi, musamman ma idan aka ci gaba da haƙuri, sannan kuma aka ci gaba da taya wa'innan gwarazan sojojin guda uku da addu'o'i. Tabbas ko da kuwa idan kai baka mora ba, to 'ya'yanka za su mora kuma za su yi alfahari. Idan ma 'ya'yan ba su mora ba, jikoki za su mora, za su buga ƙirji su ce cewa Nijar ƙasarmu ne, sannan su ce cewa Mali ƙasarmu ce, sannan su ce cewa Burkina Faso ƙasarmu ce. Kawai abin da muke buƙata da ku dan Allah shine a ci gaba da taya wa'innan jagororin namu da addu'o'i, domin fa yanzu gaskiya tana ci gaba ne da ƙara bayyana. Matuƙar idan ba mu ci gaba da ƙara haɗa kai ba, muna ba su gudumawa da kuma goyon baya 100% tare da taimaka musu da addu'o'i, kada mu sake, domin yanzu kan mage ya waye. Idan muka yi duba da irin lokacin kakanninmu da suka wuce, irin yadda aka ci amanan shugabanni masu gaskiya da riƙon amana. Idan kuka yi duba da ƙasar ta Libya, irin yadda abin da aka yi wa Gaddafi, yanzu ina Libya take? Sannan ita karan kanta abin da aka yi wa Thomas Sankara, yanzu duk gaskiya duk sun bayyana, duk an gano cewa duk zalunci ne. Amma lokacin da ke kan mutane bai waye ba, amma fa yanzu alhamdulillah kan mage ya waye.